Gwamnatin ƙasar Nijar ta canja hanyar da za ta riƙa fitar da ɗanyen man fetur ɗinta, wanda ta canja daga ƙasar Benin ya zuwa ƙasar Chadi, wanda za ta riƙa fitar da man ta can, wanda kuma ta sassauta wa talakawa akan kuɗin man fetur ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene dalilin da ya sa ita kanta gwamnatin Nijar ɗin ta tabbatar da cewa babu sulhu tsakaninta da Benin har ya kai ya kawo ga ta canja hanyoyi da za ta riƙa fitar da man fetur ɗin nata, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika gwamnatin Nijar ta canja yanayin tsare-tsaren da za ta riƙa fitar da man fetur tun bayan lokacin da ita kanta a ƙasar Benin ta kama mata jami'an WAPCO guda biyar a iyakar ƙasar Nijar ɗin da kuma ita kanta Benin ɗin, wanda hakan ya matuƙar cutatawa ƙasar ta Nijar. Wanda a daidai lokacin da suke aikin ɗanyen man a kan cewa za su fitar da shi kasuwannin duniya, ma'ana dai na ƙasashen da suke irin yankin Amurka, China da sauransu, wanda suke buƙatar man fetur ɗin a je a siyan masu, wanda ta kama su da cewa ta kama su da takaddun bogi, aka zalika tana zargin cewa 'yan ta'adda ne. Lalle babu shakka tun daga lokacin ƙasar Nijar ta ga ya kamata a ce ta ɗaura ɗanbar yadda za a yi ta daina fitar da man ta ƙasar Benin. Wanda wasu mutanen suna zargi da ganin cewa akwai lokacin da zai zo wanda za a shirya, wanda waɗansu ne suke haɗa kitimurmurar. To idan ta ƙare wa masu haɗa kitimurmurar, lalle babu shakka za a shirya tsakanin ƙasar Benin da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci fa babu tabbacin hakan, duba da yanayin yadda al'amarin yake neman canzawa ta yadda ta ma canja hanyar da za ta fitar da man, wato ita Nijar. Wanda kuma ta ƙara a ɓangare ɗaya ta ƙara sassauta kuɗin man fetur da ake sha, wanda ta tabbatar da cewa aikin gwamnatin ne, wanda kuma ta dakatar da waɗannan kamfanin na haƙar uranium. Nijar dai tana ta ayyuka da dama. Sojojin ƙasar Nijar sun tabbatar da cewa duk aikin da aka ɗauko ba zai wuce wani ɗan wa'adi ba, za a kammala shi a ƙasar ta Nijar. Wannan shine abin da yake ƙara masu ƙarfin gwiwa a dangane da abubuwan da suke yi na yau da kullum, yanayin goyon bayan talakawan da suke ƙasansu, wanda suka tabbatar da cewa talakawan da suke ƙasansu sun yi imani da cewa za su samu gudunmuwa gwaggwaɓa tsakaninsu da gwamnatin ta soje. Wanda shi yasa gwamnatin ta soje take ƙoƙari wajen ganin cewa ta taimaki al'ummar da suka yi bilibin da ita. Lallai babu shakka wannan al'amari abin mamaki ne, haka zalika abin jin daɗi ne ta ɓangaren yadda suka sassauta kuɗin man fetur ɗin, ta ɓangaren yadda suka sanja hanyar da za su riƙa fitar da man, wanda za su riƙa bi ta Chadi a yanzu haka. Ku ci gaba da biyon mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum AMD TV Hausa.